Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya. Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya a yau muna 21 ga watan Rajab shekarar 1441, wanda ya daidai da 16 ga watan Maris 2020. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya bayyana cewa rashin tsare iyakoki yadda ya kamata shi janyo sabbin hare-hare da aka kai a jihar Zamfara. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata takarda da mashawarcin gwamnan akan kafafen yaɗa labarai Zailani Baffa ya fitar tare da raba manema labarai a jihar. Cikin sanarwar, gwamnan Bello Matawalle ya jajanta waɗanda harin ya ritsa da su a ƙauyukan ƙananan hukumomin Gumi, Bukuyum na Anka sai kuma Maru da ke jihar ta Zamfara. Matawalle ya kuma bayyana cewa lamarin da ya faru mara daɗi ne kuma abin alhini a faɗin jihar. Lamarin dai na ƙara tsamari tsakanin 'yan bindigar jihar da kuma mahaƙan albarkatun ƙasa da ke jihar ta Zamfara. A ƙarshe kuma gwamna Matawalle ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ta shirya tsaf domin tunkarar lamarin kuma tana fatan ta yi nasara. Wasu ayarin matafiya wa'azin ƙasa ta ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na garin Jos sun yi haɗari a jihar Neja, inda mutane bakwai suka mutu yayin da mutane huɗu suka samu mummunan raunuka, waɗanda ake ci gaba da duba lafiyarsu a babban asibitin Aminu Goje da ke garin Bangi. Matafiyan waɗanda suka taso daga garin Bangi da ke jihar ta Neja sun yi hatsarin ne a tsakanin garin Galma zuwa Igwama da ke ƙaramar hukumar Mariga tun a ƙarshen makon da ya gabata, inda rahotanni suka tabbatar da cewa wani ƙaramin mota ne ya gitta musu yayin da suke tsaka da tafiya, wanda hakan ya sa motar ta ƙwace direbar suka tafi suka nufi daji. Tuni aka yi wa mamatan jana'iza a garin Bangi kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, yayin da masu raunuka ke ci gaba da jinya a babban asibitin na Bangi. Rahotanni daga birnin Legas da ke Najeriya sun ce an samu fashewar bututun mai a unguwar Abule Abu Ado, wanda ya yi sanadiyar tashin gobara da ta hallaka mutane kimanin 20, yayin da gidaje kusan 50 da kuma makarantar 'yan mata suka ƙone ƙurmus. Shaidun gani da ido da kuma bidiyon da aka watsa a kafofin sada zumunta na nuna yadda hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya sakamakon cin wutar da kuma kururuwar jama'a da ke neman ɗauki daga jama'a da masu aikin kashe gobaran. Kakakin hukumar agajin gaggawa na jihar Lagos, Nosa Okunbo, ya tabbatar da tashin gobarar, inda ya ce jami'an su sun garzaya wajen domin kai ɗauki ga jama'a da kuma kashe wutar. An dai rahoto cewa kamfanin man fetur na NNPC ya ba da umarnin kashe injinansa domin ba da damar kashe wutar, yayin da jami'an da suka garzaya domin kai agaji. Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun tashin gobarar sakamakon fashewar bututun mai a wannan unguwa ba, domin ko a watan Janairu mutane uku ne suka mutu lokacin da aka samu gobarar wanda aka danganta da masu fasa bututun mai. Masu kallon mu, kada ku shafa kuna kan labarai daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke mu'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan Na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Kashin farkon labarin ku saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗora. Gwamnatin Najeriya ta fara nazarin rage farashin litar mai. Ƙaramin ministan man fetur na Najeriya Timipre Sylva shine ya bayyana hakan, inda ya ce yanzu haka masu ruwa da tsaki na ganawa kan yiwuwar rage farashin litar man fetur a Najeriya. Idan aka yi la'akari da yadda farashin gangar ɗanyen man a kasuwar duniya ya koma dala 34 daga dala 53. Sylva ya ce raguwar farashin ɗanyen man ya sanya raguwar kuɗaɗe da gwamnati ke kashewa wajen shigar da tataccen man cikin gida Najeriya. A baya-bayan nan ne wani rahoton hukumar ƙayyade farashin man fetur a Najeriya ya ce zuwa ranar 10 ga watan Maris da muke ciki za a sauke farashin kowace litar tataccen man a ƙasar nan kan naira 30, kan naira 95, abin da ke nufin farashin man kan kowace lita da jama'a za su riƙa siya ka iya komawa naira 114 da kobo 53 kamar yadda aka yi hasashen. A ɓangare guda kuwa, takaddama tsakanin Saudi Arabia da Rasha ta sa Saudiya da ƙawayenta ƙara yawan man da suke fitarwa zuwa kasuwannin duniya, abin da ya sa farashin faɗuwa daga dala 53 kowace ganga zuwa dala 33. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya bayyana cewa samar da ma'aikatar taki ta dala biliyan 2 da kamfanin zai samar a yankin Lekki, jihar Legas, zai taimaka wajen haɓaka ayyukan noma da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ya ƙara da cewa ma'aikatar za ta taimaka matuƙa wajen samar da ayyukan yi ga matasa masu yawa da zai taimaka wa gwamnati ta bunƙasa ayyukan noma da samar da abinci ga 'yan Najeriya. Dangote, wanda ya samu wakilcin babban darakta na kamfanin, Injiniya Ahmad Mansur, a rana ta musamman da aka ware wa kamfanin cibiyar baje koli ta kasuwar duniya da ke Kaduna, inda ya ce ko shakka babu samar da ma'aikatar takin zai taimaka wajen rage talauci da bunƙasa harkar samar da abinci ga 'yan ƙasa. Da yake jawabi, shugaban dakarun sojin Najeriya Janar Buratai, wanda ya halarci taron, ya yaba Aliko Dangote bisa ƙoƙarin da yake yi na rayawa da ciyar da ƙasa gaba. Haka zalika, mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris da sauran 'yan majalisarsa sun yaba masa tare da jinjina ta musamman ga ƙoƙarin kamfanin na Dangote ta fuskar samar da ayyukan yi ga matasa. Ma'aikatar taki ta Dangote ta tanadi dukkanin abubuwan da ake buƙata ta hanyar samar da ingantaccen taki a Najeriya domin samar da wadataccen abinci ga jama'a. Ita ma da take jawabi a yayin ba da lambar girmamawa ga Dangote, shugabar cibiyar kula da kasuwar baje koli ta duniya da ke Kaduna, Hajiya Farida Ɗankaka, Ta bayyana Dangote a matsayin mai taimako wanda ke ceton jama'a da tsamo rayuwarsu daga halin ƙaƙanikayi. To ga ƙetare kuwa, wani babban jami'in ƙasar China ya bayyana cewa sojin ƙasar Amurka ne suka kai musu cutar coronavirus a ƙasar, duk da kuwa bai bayyana ƙwaƙƙwarar shaida ba. Mai magana da yawun ma'aikatar ƙasashen waje na China, Zhao Lijian, shine ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter a ƙarshen makon da ya gabata. Idan ba a manta ba, a baya-baya shugaban cibiyar kula da manyan cututtuka ya bayyana cewa cutar ta samo asali ne ta hanyar sayar da namun daji da ake yi a kasuwannin birni na Wuhan. Amma sai gashi wani babban jami'i ta ƙasar China kuma masani a fannin lafiya ya zargi cewa cutar ta samo asali ne daga wani waje daban. A cikin rubutun da ya wallafa, Zhao ya bayyana bidiyon na cibiyar lura da manyan cutuka ta ƙasar Amurka, inda ya tabbatar da cewa wasu 'yan Amurka da suka mutu sanadiyar mura ta an tabbatar da samun cutar a jikinsu. Sakataren ƙasar Amurka Mike Pompeo ya fusata bayan jin kalaman 'yan ƙasar China da suka bayyana cutar ta samu asali daga ƙasar Amurka. A yanzu dai sama da mutane 130 ne suka kamu da cutar, sannan kusan mutum 5,000 ne suka mutu a faɗin duniya sanadiyar cutar. Robert O'Brien, mai ba da shawara ne ta musamman a fannin tsaro na ƙasar Amurka, ya bayyana cewa cutar ta samu asali daga ƙasar ta China. A wani ci gaba kuwa, ma'aikatar lafiyar ƙasar Italiya ta ce annobar coronavirus ta hallaka 'yan ƙasar 668 cikin kwana ɗaya, abin da ke tabbatar da ƙasar a matsayin sabuwar cibiyar annobar cutar bayan ƙasar China. Yanzu haka dai adadin mutanen da cutar mura ta hallaka ƙasar Italiya ya kai 1,089, sama da rabin yawan mutanen da annobar ta kashe a wajen ƙasar ta China. Dole muka ga ƙarshen labaran, amma da dukkan su taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman Rufaida da ta tallafa, sai Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Yasa nake cewa kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe.